غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Wannan wata babban ni'ima ne da Allah ya saukar da ita a wannan yanki da mu Jushi. To ni'imar sai ta bazu ta game ko'ina. Wannan gaskiya Malam Ahmad abin alfaharin ne mu nan yankin Jushi. Domin akwai wata ni'ima idan tana tare da kai, kai ba za ka san tana tare da kai ba, na nesa ne yake kallo maka ita. Don haka gaskiya mutanen Jushi muna da ɗan sakaci kaɗan. Wallahi kamar yadda malam ya faɗa, inda kishiyoyinmu ne suke da kamar Malam Ahmad, wallahi da ya wuce nan ba irin wannan masallacin za a zama da shi na tafsiri ba, saboda ya zama musu kamar zakaran gwajin dafi. Kuna da kamar shi, abin da za su yi kenan. Amma mu yau sai muke samun kasala, ga shi dai maimakon yau ranar farko ne, yau a ce gurin nan har a rasa gurin zama, a waje ma a ce an cika sosai. Amma sai ya kasance daga mu sai 'ya'yanmu ne kawai. Gaskiya wannan gaskiya muna da ɗan kasala, kuma ko menene yake kawo haka, kamar da shi ne ya faɗa cewa ko ana ganin ƙarancin shekaru ne, to wallahi ba maganar ƙarancin shekaru, ba maganar ƙarancin shekaru, karatun za a duba wanda yake. Wallahi ni dai nakan so in ji Malam Ahmad yana bayani, saboda nakan ji daɗi ko kusa da shi bai ba. Wallahi nakan ji daɗi a ce mai ƙananan shekaru kamar wannan yau Allah ya fifita shi ya bashi wannan ni'ima. To gaskiya wannan abin jin daɗi ne, wallahi nakan ji daɗi. Don haka wallahi ga su liman a wajen sana'a sai gani, amma sai da sun tun da yamma da ya gaya mini, wallahi na tarkata kayana yanzu haka ne sauri domin in zo in saurari karatun. Na ji ɗan abu ƙaiƙayi a zuciya na da zo ji ya gama, sai dai bayani na ciwo. To amma alhamdulillah tun da na tadda da zama, Ubangiji Allah ya ƙaro mana irin su. Wallahi mu riƙi Malam Ahmad hannu bibbiyu, mu riƙi Malam Ahmad hannu bibbiyu, kuma a dinga zuwa ana ba da haɗin kai, domin shi mai karatu fa yakan so ya ga jama'a a lokacin ma wata dogon tunani akan da wasu abubuwa za su dinga zuwa mishi. Amma in ya zo karatu ya ga mutane tsiraru kuma wanda yake hankalinsu ma akan karatun da yake hankalinsu ba zai karɓi karatun ba, to sai ga shi ma kanshi yadda hankalinsu ba zai karɓi karatun ba, to haka shi ma sai ya taƙaitu a nashi bayanin. Amma idan ya zo ya tarar da mutane manya-manya wanda yake hankalin zai karɓi irin bayani, sai ga wata fikira da tunani da sauran abubuwa suna zuwa mishi. To lala a ba da haɗin kai. Ya samu dace. Kuma da suka zo daga nesa, Allah ya kuma da su gida lafiya. Ga Malam Sufi a garmakan lahu, Allah ya saka da alheri. Wannan ƙoƙari da kuke, Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaka. Alhamdulillah.
Masha Allah.
An yi mana. Allah ya saka da alheri.